Manhajar Facebook na goge karatukan addinin Musulunci, kuma kare addininmu. Assalamu alaikum, ga sako mai mahimmanci. Manhajar Facebook ta fara goge karatukan addini, tafsiri, tunatarwar Ramadanu, hudubobin kai tsaye lives suna taɓa cewa. Ina malamai da 'yan midiya, wannan saƙon gaggawa ne, ku saurara da kyau. A bara, kamfanin Meta ya sanar da wani babban sauyi. Yanzu bidiyoyin kai tsaye na Facebook Live za su riƙa ɓacewa bayan kwanaki 30 idan ba a adana su da hannu ba. Wannan na nufin shekarun da aka ɗiba na yada ilimi, kama daga hudubobi, tafsiri da fikihu, suna ɓacewa a ɓoye. Malamai na koyarwa, 'yan midiya na yadawa, amma Facebook na share su ba tare da gargaɗi ba. A wannan wata na Ramadanu, mu tuna wa kawunan mu wannan: bai fa kamata mu zuba ido karatu na ta ɓacewa ba. Abu na farko, mu riƙa adana kwafi a koda yaushe. Kafin 'yan midiya su kai ga danna go live, a ce su riƙa ɗaukar bidiyo da kyamara, waya ko kwamfuta don adanawa, ko a yi amfani da dandamalin watsa shirye-shirye kamar StreamYard ko OBS. Ku tabbatar kun adana kowane darasi a na'urar ajiya kamar external drive ko a ma'ajin cloud. Wannan ita ce kariyar farko. Idan Facebook suka goge, ilimin yana nan. Maimakon a dogara da ɗaukan kai tsaye live stream kaɗai, to a riƙa ɗauka tare ana rikodin, sannan ana yaɗawa kai tsaye. Bayan an gama, sai a ɗora wanda aka gyara a matsayin bidiyo na dindindin a Facebook, domin ba sa goge bidiyon da aka ɗora kamar yadda suke goge na kai tsaye, wato live. A buɗe shafin Excel, a rubuta mahaɗin links da bayanan karatun. Hakan zai taimaka wajen tsara su da sauƙin nemo su. Sannan a ƙirƙiri gajerun bidiyo domin ɗora reels ko ɗorawa a manhajar TikTok, Instagram domin faɗaɗa adadin masu kallo. Ta haka ne karatuka za su ci gaba da wanzuwa ta hanyoyi daban-daban. Kada a bari ilmukan addini su takaita a wuri ɗaya kaɗai, musamman dandamalin da ke goge ƙunshiya content na kai tsaye kamar Facebook. Hanyoyin ajiya a shawarce: YouTube yana daɗewa, rumbun ajiya ne na dindindin. Dandalin Telegram domin sauƙin isarwa al'umma, Reels, TikTok Short don karatu mai gajeren zango, podcast domin sautin audio na tafsiri. Ka tuna, YouTube na iya zama rumbun ajiya. Za a iya tara masu sauraro, a auna tasiri, kuma idan ba a son tallace-tallace, za a iya kashe su gaba ɗaya. Insha Allahu zan nuna yadda ake yin hakan a fili. Malamai na ba da gwalagwalan tafsiri, fatawoyi da tunatarwa, amma ba a tsara dandamalin domin adana su har abada ba. A ƙarfafi kowane malami ya mallaki nasa rumbun ajiyar, ya tanadi 'yan midiya ko 'yan sa kai masu naɗar karatun. Ya adana duk abin da aka naɗa, ba waɗanda aka wallafa kaɗai ba. Ya gina gidan shafin yanar gizo na kansa ko na ƙungiya domin ajiyar dindindin. Kuma a sani, ta hanyar fasahar sarrafa kai ta ƙirƙirarriyar basira, AI automation, za a iya gina wani tsarin da zai ci gaba da yin wannan ayyuka ko da baka nan. Idan ka san wani malami ko limami ko ustazi ko 'yan midiyar da ke watsa shirye-shiryen addini a intanet, ka aika musu wannan bidiyo yanzu. Mu kiyaye ilimin Ramadana kafin ya ɓace. Insha Allahu zan koyar da yadda ake sauke bidiyoyin Facebook Live da yawa lokaci guda domin amfanar da su a dandamali daban-daban. Don haka a dinga tuna wannan a koda yaushe: ka naɗa recording, ka adana shi, ka kwafe shi, ka kuma wallafa shi a dandamali daban-daban. Dole mu adana ilimi kamar yadda magabatanmu suke yi. Mu yi hakan ta hanyar amfani da kayan aikin fasahar zamani, 'yan uwa.